Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyaye, ya ƙara imani da ilimi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dukan mu kenan arama hada kai. In ka ji ana addu'an da kai arama. Yawwa. Allah ya gafarta wa malam, amin. Ya ce, "I am a doctor by training." Wato shi likita ne a ɓangaren sana'arsa da aka yi tarbiyyantar da shi, aka rene shi a kai. Wani lokaci mukan samu mutuwar waɗanda muke jinya dalilin kuskurenmu na ɗan adam. Wani lokacin ko barci sai mu gagara yi dalilin muna tuna kuskuren da muka yi sanadin rasuwar mutum. Malam, menene matsayin wanda haka ya faru a hannunsa daga cikinmu, ya zama dalilin kuskurensa wani ya rasu? Akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato permanent committee da ke fatuwa a ƙasar Saudi Arabia, suna da series na fatawa da yawa. A mujalladi na 25, namba na 81, sun yi magana mai tsawo akan wannan matsala da matsaloli ma da ke kama da wannan, inda kuskuren likita yake faruwa ya zama sanadiyar rasuwar ɗan adam ko wani abun da ya kama da haka, ko kuskuren wani ƙwararre amma sai a samu matsala da zai iya zama sanadin rayuwarsa. Tare da wannan kuma akwai magana ta Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alai, bahasi da yayi wanda malamai da yawa akan wannan suke gina ijtihadin su. Na farko shine duka suka yi fatawa akan cewa idan likita yayi kuskure da yayi sanadin rasuwar mutum, a ƙa'ida abubuwa biyu suna iya hawa kansa idan an yi bincike an tabbatar da akwai ganganci ko kuskure da ya yi. Na farko suka ce likita na kafara. Za a iya ce an ɗora masa kafara dalilin kuskure. Kafara shine yin azumin wata 2. Sannan na biyu yana ba da diyya. Shine diyya akan ce kamar raƙumi 100 ko kuma kuɗin da aka kiyasta na raƙumi 100 bisa ga shekarunsu da aka yanka. Abu na uku kawai shine suka ce baya hawa kan likita, shine cewa ba a masa kisasi. Kawai in likita ya kuskure wani rasu, ba za a ce to a kamo likita a kashe ba. Amma akwai kuskuren da ke kai matakin ya ba da diyya kuma ya yi kafara. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a bahasinsa ya ce ana raba likitoci gida biyu, in yayi yawa ya kai uku, akan waye diyya ke hawa kansa da kafara, waye kuma babu dalilin da za a dora a kansa. Ya ce dalili na farko da za a duba shine at-tabib ghairu mahir, a samu likitan da ba kwararre ba ne, bai iya aikin ba, kuma shi kansa yana da tabbacin gaskiya bai goge ba, sai ya wuce gaba, ya yi gaba gadi, ya yi aiki da zai sanadiyar mutum. Ya ce zai yi kafara na azumin wata 2 kuma zai ba da diyya. Saboda me? Saboda bai goge ba. Daga cikin wannan malamai sukan yi kuma ƙara hukunci da cewa likitan da ba area ne na expertise ɗinsa ba, ba specialization ɗinsa ba ne, abin da ya karanta daban, ganin bulus, sai buɗe private hospital da abin da ya iya da wanda bai iya ba, sai ya ce zai treating don neman kuɗi. Shi kansa ya san bayi da ƙwarewa a wurin, amma saboda buƙatan kuɗi sai ya sa ya buɗe kuma yake yi. Suka ce a nan in ya tabbatar ba ariyansa ba ne kuma ya yi wani hukuncin da aka samu masu ariyan suka ce a'a, ya yi kuskure kuma shi ba nasa ba ne, a nan malamai suka ce kafara na hawa kansa, kuma bayan nan zai ba da diyya. Saboda me? Saboda ba ariyansa ba ne. In ma ariyansa ne, bai yi goge wanda ya dace a ce ya yi wannan ba. Kamar yanzu akwai waɗanda aiki suke asibiti, sai su canja gari su koma can wata jiha nesa, saboda sun saba ganin aikin da ake asibiti, sai su zama likitoci. An sha kama mutane da wannan, a ce mutum ba likita ba ne amma ya buɗe asibiti yana yi. Saboda me? Saboda ya saba ganin likitoci na yi. So kaga a nan in ba area sa ba ne akwai matsala, ko kuma idan bai samu shahada, certificate da ke justifying yi wannan aikin ba. A likitoci akwai mataki kala kala, sai ka je kaza ka yi kaza, sai ka je kaza ka yi kaza. To duk wannan sai an kula da shi, shin ya cancanta an ba shaidar yayi? Idan haka in ba mahiri ba ne, ba ariyarsa ba ne, ko kuma bai kai matakin da doka ta amince ya yi sajiri ba ko ya yi treating mara lafiya, sai ya gangancin yi a wajen ba da magani ko wajen yanka jikin mutum ko wajen prescribing magani ko wani hukunci, suka ce a nan diya da kafara na hawa kansa, saboda za a ɗauko ayar da ke cikin Suratun Nisa'i da.
Da Allah Ta'ala yake cewa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahli illa ay yasaddaqu, har zuwa ƙarshen aya da ke kawo fa shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah cikin Suratul Nisa aya ta 92. So wannan malamai suka ce to kaga anan sai a ce yayi kuskure da yayi. Sai bangare na biyu shine likitan da yake mahir, ya iya eriyansa ne, specialization ɗinsa ne, iya da expertise. Abun da ya yi haka ake yi a ko'ina a duniya, ko kuma a bisa ga ci gaban na'urorin da suke da shi, eriyansa ne, bai fita a wajen da ba nasa ba, sai ya yi abin sai aka samu tangarɗa. Kuma shi ya tabbatar komai da ya dace a yi yayi, bi ma'ana na farko iya da nutsuwar da zai sajiri, ko kuma nutsuwar da zai prescribing magani, ko kuma zai monitoring wani situation, sai ya yi. Kuma na biyu yana cikin kwanciyar hankali. Na uku, saboda akwai yadda shi likita yake kamar yadda alkali yake ne. Alkali akwai halin da in yana ciki ba a so ya yi hukunci a kotu, saboda mai iya cin wani halin fushi zai iya yin hukuncin da zai da na sani. To haka likita yake, ana bukatan before ya tashi da safe aiki ya dan samu bacci da zai huta, ya samu nutsuwa da kaza da kaza, ya kuma tabbatar eriyansa ne. Suka ce to in eriyarsa ne komai ya kiyaye, saboda dan adam kowa tare yake bai cika goma ba, kuma a cikinmu babu wanda baya kuskure a sana'arsa. So kula ga wannan sai suka ce a wannan babu kafara a kansa, babu kuma diya a kansa, saboda bai wuce gona da iri ba. Shi kuma akwai inda shi ma kafara da diyan ke hawa kansa bisa ga fatawar Lajina Da'ima lil Buhuthul Ilmiya, shine ya iya aikin, komai ya iya, amma haka kawai ganganci ya sa sai sa maganin da ba na wannan cuta ba, wanda a duniya ba a yi, shi kuma sai ba mutum ya ce ya sha. Ko kuma binciken bai yadda ya dace ba. Ya dace idan mutum ya zo da wata cuta, misali ya ce yana da high blood pressure, aka auna jininsa ya hau, idan likita zai rubuta magani, in ya goge, bayan ya fahimci matsalarka kuma sai ya gane menene jikinka baya bukata, sai ce kana da matsala na diabetes? Eh, okay, to saboda diabetes ba za a baka magani kaza ba. Kana da matsalan kaza? Eh, a to in akwai kaza, ai kaza bai dace ba. To a wurin sai ganganci, bai yi duba me bai dace da jikin mutum ba, sai yayi. A nan in ya samu aminci cewa tabbas ya yi kuskure, zai yi kafara da azumin wata 2. A babin diya, tunda ba ganganci ya yi ba, ana so ya yi reaching out zuwa ga 'yan uwan wanda ya sanadi, ya ce su yafe masa. In suka yafe diya, shikenan ya zo da sauki, don ba ganganci ba, ya yi kuskure dai da bai dace irin sai wannan kuskuren ba. Amma shi ma anan ba za a yi kisasi a ce za a kashe shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan kuma shi ya gagara samun nutsuwa akan aikin da ya yi, saboda kowane likita shi yake gane kuskuren da ya da kuskuren da bai ba, kamar yadda ka tambaya. In ya gagara samun nutsuwa, sai Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka ce sai ya samu wasu likitoci da suke da expertise kamar guda uku a area din. Kar ya ce shi abun ya faru gare shi, saboda a samu objectivity, a samu adalcin magana. Sai ya ce likita ne da ya karanta kaza da kaza da kaza, sai aka masa mara lafiya mai kaza da kaza, sai ya bashi ya yi hukuncin kaza da kaza da kaza. Shin hukuncin nan da ya yi akwai ganganci da kuskure da bai dace irinsa ya ba ko babu? Idan su uku suka yi tarayya, a ai ya yi abin da bai dace ba, haba, ta ya za a yi mutum irinsa ya wannan rashin hankalin? Kamar yadda yake faruwa, a baka magani a wani asibitin ka je wani, sai wani ce da gaske likita baka wannan? Ha, ta ya za a dora ka akan wannan? Wani maganin sai mutum ya shekara 3 yana sha, sai ya je wajen sai ya ce a wannan ake treating ɗinka? Sai ka fahimci ashe maganin ma ba wai sauki ake nema ka ba, ƙara rijiya ake saka. Idan su uku suka yi tarayya, a to wannan kuskure ne da kowa yana iya yin sa a bangaren nan, to anan babu kafara, babu diya a kansa, sannan babu wani hukunci. In ka suka ce a'a, ai bai dace ba, haba, ta ya za a yi likita irin wannan ya wannan? Ba ka ce consultant bane? Eh. Ba ka ce irinsa bane? Eh. Kuma yayi wannan gangancin? Eh. To anan suka ce za a yi kafara kuma zai ba da diya, sai dai in yan uwan wancan sun yafe. So da haka anan haƙƙinsa ne shi ya bincika. Kuma dole kenan ke bayyana mana yadda sana'ar likitanci ke da falala, saboda medicine, kamar yadda Imamu Shafi rahimahullah faɗa, shine nisful ilm. A dukkan ilimin rayuwar duniya medicine shine 50%, rabin ilimin, saboda ilimi ne da ke da alaka da lafiya da rayuwar mutane, kuma abu ne na samun lada da yawa. Duk da wannan lada kuma dole likitoci su kara kafa kafa. Na farko, mutum ya fahimci ariyarsa da yake aiki. Na biyu, ya gane me ya iya, me bai iya ba. Na uku, kada mutum zarɓaɓɓiya na son kuɗi ya sa ya buɗe asibiti ana treating abun da ya tabbatar da a asibitin bai cancanci ai ba, shi kuma dan neman kuɗi ya je buɗe private hospital yake, don an fi samu a waɗannan irin wuraren.
Na huɗu kuma, kada mutum ya fara aikin da ya san a asibitin ma babu na'urorin aikin. Duk wannan sun yi magana a kai cewa ganganci na iya sa mutum ya rikito wani aiki na treating mara lafiya wanda ya san a wurin babu kayan aiki. In ka san aikin na iya rikicewa, sai a tura mutum wurin da ake ga za su iya yin wannan kuma suke da na'urorin da za su yi. Wannan shine fatoyi da malamai suka bayar akan wannan matsala, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan mahaifanka da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum, da aramma da sauran yan uwa duka da ke sauraro. Ya kuma musu sakamako da aljanna madaukakiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene mafita ga wanda mahaifiyarsa ta bar duniya tana fushi da shi? A yanzu rayuwa ta masa kunci, amma mahaifinsa yana raye. Menene abin da zai yi? An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Nurun Aladdar, fatoyi da yake amsawa. Ya fara magana da tausaya wanda ya samu kansa a wannan hali, ya ce fa uququl walidain amruhu khatirun jiddan. Ya ce tozarta haƙƙin iyaye, uwa da uba. Ya ce wallahi al'amarin iya da hatsari mai girman gaske a ce mutum ya taɓa haƙƙinsu yana da abun yana da hatsari mai girman gaske. Ya ce wahiya kabiratun min kaba'iriz dhunub. Taɓa haƙƙin iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai a wurin Allah wanda suka fi kowanne girma. A wani babi ma daga shirka sai kuma taɓa haƙƙin iyaye ake kawowa. Daga an ce shirka sai a ce to iyaye. In mutum ya taɓa haƙƙinsu bayan haƙƙin Allah na tarayya, to sai na iyaye. Ya ce don haka iya daga cikin kaba'irin zunub, mafi girman zunubai a rayuwa da mutum zai iya aikatawa. Kuma yaddarsu na jawo shiga aljanna, fushinsu akan mutum yana ja masa fushin Allah subhanahu wata'ala tun a nan duniya har zuwa lahira. Don haka ya ce bala'i ya kai bala'i, fitina ta kai fitina a ce mutum ya taɓa haƙƙin iyaye, musamman wacce take uwa, wanda ita idan ma ana neman yafiyar zunubi ita ake kyautatawa. Wani mutum ya samu Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, ya ce masa, ni ne na yi zunubi na kuskure har ya sa kuskuren ya sa ya kashe mutum. Don Allah akwai wani aikin alkhairi da idan na yi Allah zai iya yafe mini wannan zunubi nawa? Sai ce za a iya samu. Sai ce masa, mahaifiyarka tana raye? Sai ce masa ba ta raye.